Yau mun ɗauko wani babban lamari ne wanda cikin rahama Ubangiji Subhanahu wa ta'ala na tabbatar da kusan mafi yawan mu muna neman tsarin Allah da taimakon Allah game da wannan babban al'amari. Wannan kuma babban lamari ba komai ba ne illa bashi. Allah raba mu da bashi. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Abi Wa'il radiyallahu anhu, ya zo ya sami Sayyidina Aliyu karramallahu wajahu, inda yake ƙorafanta masa, yake cewa: ya amiral mu'minin, ya kai shugaban muminai, lalle lalle na gajiya zuwa ga cika wata ƙa'ida da an yi yarjejeniya da shi ga alƙawali game da bashi da yake kansa, ga lokaci da zai biya, ya rasa yadda zai ya taimake shi. Sai Sayyidina Aliyu karramallahu wajahu yake gaya wa wannan sahabi mai daraja, inda yake ce masa: ala u'allimuka kalimatin, to yanzu ba na sanar da kai waɗansu kalmomi ba waɗanda allimni ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda waɗannan kalmomi manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi shi ya sanar da ni su. Law kana alayka mithlu jabalin dainan, da a ce kana da bashi ko bashin ka ya kai girman dutse, bashin da ake bin ka, idan ka karanta waɗannan kalmomi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da ni, la'addaha, wannan zaka samu dalili da zaka biya wannan bashi da ake bin ka, kamar da Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya sanar da shi. To shine sai wannan sahabi yake cewa: gaya mun ya amiral mu'minin. To shine Sayyidina Ali sai yake gaya masa wannan addu'a, yake cewa idan ka riƙe wannan addu'a akan bashin da ake bin ka, da ikon Allah, Allah zai maka fatahi ta yadda zaka iya biyan bashi. Wace addu'a ce? Ga ta shi kamar haka: Allahumma akfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak. Allahumma akfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak. Wannan addu'a ce mai daraja wadda shi Sayyidina Ali yake cewa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi shi ya sanar da shi ita wannan addu'a. Shi yake gaya ma wannan sahabi ya ce in ka riƙe ta, Allah zai raba ka da duk bashin da ake bin ka. Addu'o'in bashi suna da yawa, amma za mu faɗi guda biyu su zama guda uku. Akwai wata rana manzon Allah shi ma ya shigo masallaci, sai ya ga ɗaya daga cikin sahabbansa suna zaune, yana zaune a cikin masallaci ba a lokacin sallah bai ce: ya kai wani, ya na ganka zaune a cikin masallaci? In ba manta ba Abu Umama ne. Ya ce: ya na ganka zaune a cikin masallaci a lokacin da ba lokacin sallah ba? Sai ce: bashi da damuwa ne. Shi ma manzo Allah ya ce: ba na gaya maka abin da zaka, addu'an da zaka yi ba, da tafiyar da bakin cikinka, da tafiyar da bashinka? Sai ce: gaya mun ya Rasulullah. Shine annabi shi ma ya gaya masa wannan addu'a: Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan, wa a'udhu bika minal ajazi wal kasl, wa a'udhu bika minal jubn wal bukhl, wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahr rijal. Yace addu'ar da annabi ya koya masa, ya ce ka je kai ta yin wannan, in Allah yarda da bakin cikinka da bashinka zaka rabu da shi. Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan, wa a'udhu bika minal ajaz wal kasl, wa a'udhu bika minal jubn wal bukhl, wa a'udhu bika min galbati ad-dayn wa qahr rijal. Na ƙarshe daga cikin addu'o'i guda uku waɗanda ya kamata wa ma'abucin bashi ya riƙe, ita ce addu'ar Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, wanda manzo Allah ce da ɗaya mai baƙin ciki da damuwa bai lazimci wannan addu'a face Allah ya raba shi da duk abin da yake damunsa. Ita ce: la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wala Allah zaka faɗa su uku a lokaci guda ɗaya. In ka riƙe wannan, tabbas Allah subhanahu wata'ala zai yaye maka duk abin da ke damunka na daga bashi. Sai dai wani ƙalubale guda biyu. Yana da kyau mu fahimci cewar fa bashi ana cin sa ne da niyya. Mafi yawan abin da yasa wasu daga cikin mu suke kasa biyan bashin da ake bin su, tun daga farko ba su kyautata niyyar da ta sa suka karɓi bashi ba. Amma manzo Allah ya tabbatar cewa duk wanda ya ci bashi da kyakkyawan manufa na yana so ya biya, Allah zai taimake shi da yadda zai yi biya. Kuma ana cin bashi ne akan wajibban abubuwa, akan wajibban abubuwa. Zaka ce ka ci bashi ne don ka ƙara mata? Zaka ce ka ci bashi ne don ka sai sutura bayan kana da suturinka? Zaka ce ka ci bashi ne don ka ci nama? Duk wannan ba su daga cikin wajibai. Ana maganan abin da zai sa ka ci bashi, baka da lafiya, iyalinka ba su da lafiya. Abin da zai sa ka ci bashi shine yaranka suna zaune ba su da makaranta, zaka biya, ka san wata na ƙarewa zaka samu ka biya. Kuma ana cin bashi ila ajalin musamman ne, zuwa ga ƙa'ida. Ba a cin bashi haka kawai kurman lokaci. Ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidaini ila ajalin musamman faktubu. Ana rubuta, kuma ana cin bashin akan ƙa'ida ne. Dole ne zan ci bashi daga ranar kaza zuwa kaza, kuma da lokacin ya kai ƙoƙarin kyautar niyya, sai Allah baka iko ka biya.
Amma ana cin bashi ne akan wajibban al'amura, ba akan abubuwan da ba wajibai ba. Allah ka raba mu da bashi, Allah ka raba mu da damuwa. Bashi ya kai ga ya hana mutum ya fito sallar Juma'a. Kana gudun kada ka fito waɗanda suke bin ka bashi su kama ka. Ana cewa Juma'a tana faɗuwa da kai, faɗuwa akan ka saboda irin wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.